Yanzu dawo da wani abin da mutane ke damu, kai ma yana damun ka.
To.
Yanzu akwai siyasa, akwai dattako, ya kamata a ce muna sarki biyu a Kano? Hmm? Duk wani babba ba haka yake so ba, amma wai sai yi magana aure.
Ina dattijan Kano?
Suna nan a suna. Ai duk dattakonka sai an baka dama, kuma in kai magana ba za ta yi amfani ba, mai amfaninta? Allah ji kan Alhaji Ɗanta ta yi iyayensa abin biyu ba. Idan Alhaji Ɗanta ta yi ƙoƙarin gyara abubuwa irin wannan, to waye kuma sauran mutane? Kuma har yanzu na mention ɗin wayansu mutane ba su ta abu inda an yi dattawa ne za a zauna a yi abu ɗin ne. Kuma ni na taɓa ba da shawara kan cewa idan kowa ya ci zan wannan ya ci wannan, wannan ya ci wannan, to ka kawo da guda biyu, ka kawo wanda zai zama matsala. Sai na Malik ya taɓa ba da fatawa kan cewa idan musiba ta taho, amma hanyar da za a kawo da ita shine ɗaya bisa al'ummar su halaka, biyun su rayu.
Idan za a gyara?
Yi wallahi, sai na Maliku ya da wannan.
A kau da su?
Yi wallahi, kowace irin hanya.
A halaka su ma fa kenan.
Shine ko ta ina. To da ka asarar uku da ka asarar ɗaya, wane zai fi? Sai da Malik ne wallahi wannan da'awar. To kaga yanzu dan an kawo da sarakunan nan, ni kaga Aminu nawa ne, amma in shi ne masala a kawo da shi a kawo wani, ba ga ɗan uwansa ba Nasiru Ado Bayero, a kawo shi mana, kai ma da ka gada ko sai mu ce a kawo ka. Shi kansa gwamna ana taɓa cewa ya gaje ta, a ba shi sauka daga gwamna ko Shi ma shekara 1.5 ɗana ba shi ga tarihi ba.
Izo sarkin.
Ai ba za ka auna gwamna da sarki ba.
Ba za a ce an mai da ita kamar an mata cakulkula ba, ana ta kai ta.
To ai ana mata yanzu. Yanzu banda cakulkulin, kai zaka ci zaka sarki biyu a Kano? Kwanan nan an so a cire sarkin musulmi akan siyasar. Ai cakulkulin ne.
To ma
Shi yasa yanzu ake son ma ai doka kan cewa irin waɗannan manyan sarakunan a yi dokar da state ba ta iya hukunta su ba.
To ma Alhaji Hamza Darma, me ke shiga tsakaninku ne ku 'yan siyasa da sarakuna?
Ya kai shi laifin basarake guda ɗaya ne, shi ne e participate in harkar siyasa, kuma ina faɗa musu ba daidai ba ne. Shi sa duk wanda zai wa sarkin Kano Ado a wallahi bai taɓa shiga harkar siyasa ba, baya zaɓe.
Ba ruwansa.
Wallahi baya yi.
To ma ba a tauye masa haƙƙinsa ba?
A'a, to wanne ya fi shi? Shi uban kowa ne. Idan ya zaɓi wannan, wancan zai da ɗansa ne.
Dokar ƙasa ta ba shi dama ije i zaɓi.
A'a, yanzu misalin zaɓen nan da muka ƙare baki ɗaya na shekara 2.5, ai 10% na 'yan Najeriya ba su yi zaɓen ba, ba su kai zaɓen.
Suka yi zaɓen?
Eh wallahi.
Kaso 90 ba su yi zaɓe.
Ba su yi ba, in ka auna population wise ko
Da abin da aka samu a na sakamako.
Na sakamako. Aikin yin mana shi janyo ya zama abu. Ko rigimar da aka zo aka yi ta yi tsakaninsa da gwamnati, munafunci ne na 'yan sarauta. Daga baya an samu fahimtar juna fiye da duk inda kake zamani tsakanin sarkin Kano Ado da Rimi. Munafunci ya kauce. Ɗaya daga abin da zan faɗa, na sha faɗarsa. Sanda matar Rimi ta rasu, ni ina Azare. Rimi ya mun waya, shi kuma yana Kaduna. Sai na ji maganarsa kamar ina kuka. Na ce, "Ranka da lafiya?" Sai ce, "Kana ina ne?" Sai ce, "Ina Azare." Ya ce, "Sauri ka tafi Kano, an yanka sa'a." Ni kuma ga nan zan taho. Na riga shi zuwa gidansa da wajen minti 30. Kuma ga abin da za mu gani wannan ba a faɗarsa duk ta da hankali ne. Da izo gidan cikarsa ya kai cika ba za a iya abu ba. Sai tambaye ni, "Alƙali, ya za a yi abu ne?" Sai ce, "Ranka da in ka yadda zan nemi fada a yi sallar na a ƙofar kudu." Ice a je a yi. Na nemi liman Muhammad Nasir Muhammad, tunda mutumin sa ne. I waya, ice ga abin da ake ciki. Amma suna neman alfarma za su zo sallah a kudu. Ice ya ba da dama, amma su ba za su iya zuwa ba. Domin a ranar ana fanisau. Kaga mutane da yawa dubbanni ana tsaya kallon sarki. Yace amma za su turo hakimai guda huɗu led by Madaki domin su jagoranci abu din. Ka aka zai. To ba wannan ne muhimmi. Bayan an gama jana'iza da daddare, sai limamin waje sake mun waya kan cewa mai martaba ce zai zo ta'aziyya gidan Rimi.
Da kansa.
Wallahi Allah, da na faɗa min so biyu na kin yarda.
Sai na da cewa wallahi ranka fa su suka aiko faɗa mu. Sannan aka fito da safiyar, mai martaba a rana ake salama da hakimai. Sai ce kowa ya fito ya biyo shi gidan Rimi. To kaga in akwai hikidi a zuci, duk wa'in abubuwan za su yi. Kuma shine the first time da mai martaba sarkin Kano je ta'aziyya. Ta farko ba ta'aziyya ya je ba, ta Usman Jallaba ce. Shi kuma da shi aka jana'iza. To kaga irin rigingimun da ake ba dan munafunci ba, ai ka san kai munafunci shi ya tasiri. Kuma ƴan uwan sarkin duk suka zo zuwa ƙwalla wannan abu. Ai sai dai addu'a Allah ka da mu lafiya.
Alhaji Hamza Darma, batun siyasa da makoma siyasa a Kano abu ne da ake ta kallonsa kamar zai yiwu ba zai yiwu ba. Jam'iyyar da take Kano yanzu ita ce jam'iyyar da ake ganin ta fi kowace jam'iyya ma tasiri a arewacin Najeriya, duk da cewa ku 'yan jam'iyyar APC ne. Gashi kuma ana ta jita-jitar za ma su tattara kayansu su koma jam'iyyar nan taku ta APC. Ya ka kalli haka a siyasance?
Idan akwai alheri, Allah ya kawo su. In babu alheri, Allah ya kora su. Allah ya ce a sai an takarhu shay'a wa khairul lakum wa sai an tuhibbu shay'a wa huwa sharrul lakum wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun. Wannan tunda Allah ne faɗi wannan, wallahi shine matsayina. Kwankwaso in ya shigo ba zai canja abin da Allah ya tsara ba.
Kuna da labarin cewa akwai wannan jita-jita?
Ai ba jita-jita ba ce, akwai move ɗin sosai. Kuma Kwankwaso abokin Bola Tinubu ne. Munafuncin su ɗaya.
Bakin su.
Bakin su shi ce munafun, kaga mai gida ne Bola Tinubu. Amma munafuncin su ɗaya. Kuma APC nan a gidan Kano, gidan Malami na Kano na Abuja ana haife ta. Da Kwankwason nan aka zo aka yi. Amma dan waɗansu dalilai na san kansa wanda shi fi kowa sani, ya balle ya zo wata tafiya ya koma PDP. Ko sannan ya zo ya sake PDP ta ba a rabo arziki ba, ya zo shiga wannan NPP. Ita ma NPP ga sun ce tasu ba ta gaske ba ce. To haka rayuwa take.
Haka ake ta faɗa na cewa.
A ba haka ba ne, abinda har a kotu, abinda kotu ta ce haka aka ce faɗa.
Ba su da jam'iyya kenan.
A wajen kotu ba.
A dokar ƙasa.
A dokar ƙasa babu, sai yanzu ba za mu iya tabbatar da sai an zo zaɓe.
Saboda sun ce ai sun yi takara ta ƙananan hukumomi da mai littafi kuma sun ci zaɓe. Amma ku har yanzu kuna cewa
ba da mai littafin ba ne, da ta da aka zo aka. Ai ba a canja logo na jam'iyya ba. Inda ka ga wannan logo ɗin, ai da shi aka zo aka yi.
To da sun yi da mai littafin ba.
Zai za a yi disqualifying ɗinsu. Ai kana zuwa kotu, tunda jam'iyya an ce ba jam'iyya ba ce, ko kuma wannan function ɗinsu ba na, ai mu mun yi wannan PRP sun ji da taɓo.
Ku taɓa yi.
To, ai kaga muna ta kilemin cewa PRP ta mu ci. Amma da kotu ta yi hukunci, ai ƙarshe bari muka yi.
Ko kuma
Ta Inyamurai. Ko? To haka rayuwar take. Ka faɗa maka tilkal ayyam, abinda aka yi bara shi za a yi bana, shi za a yi baɗi. Kawai canza salo yake.
To amma ina ma kuma siyasa a Kano?
Kamar ya muko
Ci gabanta, yadda ake kallanta shekaru masu zuwa.
Wallahi ba a ci gaba ba.
Kuna nan fa?
Wallahi ba a ci gaba. Ka san dalili? Yanzu da ai siyasa ba ta raba zumunci. Ka gani? Yanzu dai har ya mutu in zai rubuta mai ɗanta ta sa yake cewa da shi.
Yadda ba sa jam'iyya ɗaya.
Ba sa jam'iyya ɗaya. Kuma in ka gaisuwar da yake masa sai ya rusuna masa. Mu ɗinnan akwai abokinmu, su ne manya a NPA, Rabi'u Gambo, a gidansa muke zama a yi ta debate. Ba a taɓa zargin da ni zan ɗauki, tunda shi mai kuɗi ne, zan ɗauki sirrin PRP in kai masa. Shi kuma ba taɓa zargin kan cewa zai siye ni ba. An san mu tare. Kuma ko dai in ka sake zuwa abu ɗin nan, ni ɗin nan na ciyaman ɗin alhazai. Na Alhaji Ɗan Tata ya nemi kujeru na bashi da yawa. Yan majalisa da kansu suka yi ƙara ta. Aka zauna da ni da 'yan majalisa. Sai dai ce abin da yake so a kawo masa shaida da cewa kuɗi aka ƙara mu. Duk da suka kasa, sai ce to shi na farko ya san Hamza tare da Alhaji Ɗan Tata. Sabida na biyu ya san Alhaji Ɗan Tata tuntuni mai biya mutane aikin hajji ne. Kuma kana ya biyawa. Sabida kuma an akwai ragowar kujerun kuna da wanda za ku biya, Ku zo ku biya musu. Haka adalci irin na da. Amma yanzu yau da za a ganni gidan Kwankwaso, wani zumunci ya kai ni. Yau duk wani abu taku ta waya za a yi ta nuna.
Zumunci ne kai ka amma.
Eh, amma za ta cewa yau ga Hamza a gidan Kwankwaso zai koma abu.
Ko wataƙila a ce ka bi.
Na bi, ko kuma a ce an siye ni, ka gani.